Cycle.
Ahmad Bola Tinubu ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC wanda aka gabatar a Eagle Square a Abuja, Najeriya.
Masu mu da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Hausa Media Circle. Wannan shiri zuwa kan farko, ka danna subscribe don samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.
A yau Laraba ne 8 ga watan da muke ciki jam'iyyar APC ta kammala zaɓen fidda gwanin na cikin jam'iyyar wanda zai mata takarar shugaban ƙasa. Bayan kammala zaɓen ne aka sanar da tsohon gwamnan jihar Legas Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya lashe zaɓen fidda gwanin 'yan takara shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar APC ɗin. Su 12 ne suka gwabza, ƙarshe dai Ahmad Bola Tinubu shine ya lashe zaɓen. A zaɓensa na farko tun bayan barin mulki da ya yi a shekara ta 2007, Tinubu shine wanda zai wakilci jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2023. Ahmad Bola Tinubu, wanda ya lallasa abokan hamayyarsa guda 12 da suka fafata a zaɓen, inda ya sami kuri'a sama da 1,271. Wanda ya zo na biyu shine tsohon gwamnan jihar Rivers kuma tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi, wanda ya sami kuri'a 316, sannan Profesa Yemi Osinbajo wanda ya sami kuri'a 235. Shugaban kwamitin zaɓen kuma gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu ya bayyana Ahmad Bola Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Ahmad Bola Tinubu yanzu dai zai fafata da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto namu a yau. Kai dai kasance da Hausa Media Circle don samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.